أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 11 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 7 ga watan Oktoba, shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa jami'il anbiya wa rusul afdalus sala wa atamu taslim. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da ke kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha a wannan yini na Juma'a, rana ce da muke yin karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin Suratul Nisa'i. Karatun da muka yi a makon da ya gabata, mun tsaya ne a aya ta 113. Yanzu kuma da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi ne a aya ta 114, inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: La khaira fi kathirin min najwahum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce: La khaira fi kathirin min najwahum, babu alheri a cikin mafi yawa daga zantukan da mutane suke yi na sirri a tsakaninsu, illa man amara bi sadaqatin, abinda kawai zai zama alheri a cikin abinda mutane suke yi na sirri a tsakaninsu, sai dai wanda yake ya faɗi maganar da take ya yi umarni da akan a dinga bayar da sadaka, au ma'arufin, ko ya yi umarni ne akan a dinga aikata wani abin da shari'ar Musulunci ta zo da shi wanda ya gaba a aikatawa, ko akan a daina aikata wani aiki wanda yake abin ƙi ne, shari'a ta zo da abin da yake saɓanin shi kuma ya ga ana aikatawa, au islahin bainan nas, ko yin yunƙuri domin samar da gyara a tsakanin mutane saboda wani abin da ya ɓaci a tsakanin mutum biyu ko fiye da haka na jama'a. To sai ya zamanto cewa a ganawar da za a yi, zance na sirri a tsakani, za a yi shi ne domin waɗannan manufofi da Allah ya ambata, ma'ana kwaɗaitarwa akan bayar da sadaka da ciyarwa da aikata duk wani abin da yake wato aiki ne da shari'a ta zo da shi, cewa Manzon Allah ya faɗi ko ma kai tsaye ya zo cikin littafin Allah, amma mutane sun yi baya-baya daga wannan aikin, koko abubuwan da suka ɓaci Na tsakanin mutane domin a samar da gyara. To man ya fa'al zalik, wanda ya aikata dukkan wa'annan ko wasu daga cikin wa'annan a gana wanda suke yi, ibtigha'a mardatillah, kuma ya aikata ne domin neman yarda Allah shi kadai. Allah Maɗaukakin sarki ce fa sawfa nutihi ajran azima, lalle ne za mu bashi wani irin sakamako wanda yake mai gwaɓi kuma wanda yake mai cika. To wannan shine abinda wato abin da Allah subhanahu wataala yake nufi a wannan aya ta 114. Ga abin da lajina mata malamai suke faɗi cewa la nafa fi kathirin min kalamin nasi sirran fi ma bainahum, mafi yawancin zantukan da mutane ke yi na sirri in sun keɓe a tsakankaninsu ba alheri ciki, illa idza kana hadithan da'iyan ila badhli al-ma'ruf min as-sadaqa, sai dai idan zance ne wanda zai kira zuwa ga a bayar da wato abin da yake mai kyau kuma sananne na abin da ya shafi wato bayar da sadaka, awil kalimatu tayyiba, ko kuma magana take mai tsarki mai daɗi wacce za ta kawo wato alheri, awit tawfiq bainan nas, ko kuma haɗa tsakanin mutane bayan da sun rarrabu. Wa man yaf'al dhalik tilka al-umur, wanda duk ya aikata wa'annan al'amura talaban li ridallahi ta'ala, dan yana neman Allah ya yarda shi, rajiyan thawaba, dan yana neman ladan Allah, fa sawfa nutihi thawaban jazilan wasi'an. Allah ya ce za mu bashi wato sakamako gwaggwaba kuma wanda yake mai faɗi wanda zai yalwace shi. Na'am, sai wa man yushaqiqi rasul.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yushaqiqi rasul, duk wanda yake saba ma wannan manzo, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, ma'ana bayan abin da ya tabbata daga Alkur'ani da kuma abin da ya tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tafarki na magabata na ƙwarai, bayan ya riga ya bayyana gare shi, amma duk da haka yake ƙarfin hali yake saba ma manzon Allah, yake bin abin da ba addini ba ne ba, abin da ba shari'a ce ta musulunci ba, saboda ya yi daidai da san ran shi. Wa yattabi ghayra sabilil mu'min, kuma ya bi hanya ba irin hanya ta mu'minai ba, ma'ana ya bi hanya ba irin hanyar mu'minai na farko ba, magabata na gari wanda da su ake koyi. To wannan abin da ya jawo wa kanshi, ya jawo wa kanshi abu mai ƙarfi. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, abin nan da ya cicciko ma kanshi za mu jibinta mishi shi, ma'ana za mu bar shi da abin da ya cicciko ma kanshi. Wa nuslihi jahannam, kuma za mu shigar da shi wutar jahannama. Wannan kalmar tana ɗaukan fassara biyu. Wa nuslihi, za mu ƙona shi, tana ɗaukan kuma cewa za mu shigar da shi. Duka kuma in an ce za a shigar da shi jahannama, dama zai ƙone. In an ce za a ƙona shi cikin jahannama, dama ba zai ƙone ba sai in an sa shi a cikin jahannama. To wannan kalmar abin take ɗauka kenan na fassarori, cewa za mu shigar da shi ko za mu ƙona shi da wutar wato jahannama, wannan wuta da Allah ya tanaje ta domin yin azaba. Wa sa'at masira, kuma wanda wannan har ya zame mai makoma, wato wurin wannan gida na horo ya zame mai makoma, to wannan kotir da irin wannan makoma, ma'ana duniyar shi ba ta yi kyau ba kenan. Kenan ya yi asarar duniyar shi kuma ya yi asarar lahirar shi, domin ita duniyar nan mahimmancin da take da shi tana da ɓangaren abin da za ka gina ma kanka ne a gobe lahira, shine mahimmancin cewa za ka gina ma kanka gida na dawwama, gidan kuma da yake ba ka da shi a can sai a nan ne za ka neme shi. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha, idan mutum ya mutu to fa da wani gida fa.
Illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai gidan da ya kasance kafin ya mutu ya zamanto yana ginawa, shine yin sallolin nafila bacin sallolin farilla, da yin azumin nafila bacin azumi na farilla, da kuma ainihin ciyarwa fi sabilillahi bacin bayar da zakka, da ainihin wato sauran dukkan ayyuka na alheri da musulunci ya zo da su, kan ayyuka da musulunci bai zo da su ba, shine abin da ya shafi kafirci da shirka, abin da ya shafi bid'o'i, da abin da kuma ya shafi manyan zunubai. Kuma wannan aya ta inda take mana bayanin cewa wanda ya saba ma manzon Allah sannan kuma yake bin hanya wacce ba hanya ta muminai ba, tana karantar da mu cewa malam yakun dinan fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam fala yakunu dinan abada. Duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to har abada ba zai taɓa zamewa addini ba. Domin idan an ce a shari'a, mai shari'a, ana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ko manzansa sallallahu alaihi wasallam. Allah ne zai iya cewa a yi, yi ya wajaba, ko ya ce a bari, aikatawa ya haramta. Manzan Allah ne zai iya cewa a yi, yi ya wajaba, ko a ya ce a bari, wato aikatawa ya zamanto ya haramta. Amma wani Allah da wani manzan Allah bai da wannan ikon, kuma ba a kallon girman wani Allah akan wato wani abun da za a faɗi ko wani abun da za a aikata ko wani abun da za a ƙi aikatawa. Ba a kallon girman wani Allah. Wanda ake kallo girman Allah ne shi kaɗai, sannan kuma yin ɗa'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hakan yin ɗa'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wannan aya, kamar yadda lajina ta al'ulama suke cewa, malaman tafsiri, ay wa man yukhalifi ar-rasul min ba'di ma zahara lahu al-haq, wanda duk yake saba ma wannan manzo mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan gaskiya ta bayyana gare shi, sannan kuma wa yasluk tariqan ghayra tariqil mu'minin, yake shiga wata hanya wacce ba hanya ta mu'minai ba, wa ma hum alaihi min al-haq, ba kuma ainihin abin da mu'minai suke a kai na gaskiya ba. To me za mu yi mishi? Na turkuhu, za mu ƙyale shi, wa ma tawajjaha ilaihi, da inda ya fuskanta. Fala nuwaffiquhu lil khairi, ba mu taɓa datar da shi zuwa ga alheri. Wa nudkhiluhu nar jahannam, sannan za mu shigar da shi wuta ta jahannama, inda Allah zai yi horo, zai yi azaba. Yuqasi harraha, ta inda zai dinga gogayya da zafinta. Wa bisa hadha al marji'u wal ma'al, tir da wannan makoma kuma tir da wannan matabbata. To wannan hanya, wannan aya tana karantar da mu wato bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bin sunnan sahabbai ridwanullahi alaihim. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. Ina yi muku umarni kuma ina yi muku horo da ku yi riko da sunnata da kuma sunnan wato khalifofi na, ku riƙe wato riƙe wanda yake ba rikon sakainan kashi ba, ma'ana ku riƙe riƙewa mai ƙarfi, ku tabbata a kai. Yana kuma nuna mana cewa wala tamutunna illa wa antum muslimun, kakku yadda mutuwa ta iske ku sai kuna musulmi, kuna masu bin hanyar manzon Allah da kuma hanya ta muminai na gari. Na'am.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
Wannan aya ta 116, ga abin da Allah yake tabbatar mana don yin kashedi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah baya taɓa yafewa in an haɗa shi da wani wajen yin ibada. Idan an bauta wa wani Allah aka mutu a irin wannan yanayi, Allah ba zai yafe ba. Idan ana yin ibada ga wani Allah, mutuwa ta iske mutum akan haka, Allah Maɗaukakin sarki ba zai yafe mai yin haka ba.
Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana yafe abin da bai kai haka ba na laifi ga wanda ya so da ya yafe ma a cikin bayin shi. Wa man yushrik billah, duk wanda ya hada Allah da wani wajen yin ibada a gare shi, bai bauta ma Allah shi kadai ba, faqad dhalla dhalalan ba'ida, lalle wannan ya bace bata wacce take mai nisa. To anan yana nuna mana shirka ta rabu ne zuwa gida biyu. Akwai ashirkul akbar al-mukhrij min al-milla, akwai shirka wacce take an kira ta da al-akbar, mafi girma, saboda ita ta fitar da mutum daga cikin da'ira ta addini, ma'ana mai yin ta a wurin Allah shi ba musulmi bane ba. To irin wannan shirka shine kamar mutum ya dinga tunanin cewa wani Allah ne, idan an shiga cikin kunci wani Allah ne zai bayar, saboda haka sai ba zai kira Allah ba, sai ya kira wani Allah. Ko ya yi tunanin cewa wannan Allah saboda yana da matsayi, manzo ne shi, ko mala'ika ne shi, ko wani salihi ne daga cikin salihan bayi, ko wani wali daga cikin waliyai, sai ya yi tunanin cewa abin da zai kawo amfani ko abin da zai kware cuta shine za a roƙa da ya bayar, ko shine za a roƙa saboda sanda Allah yake mishi sai Allah ya yi. To duk wanda yake yin wannan ya zo da shirka wacce take mai fitar da shi daga addini. Kamar wanda kuma daga cikin wanda idan ya tashi yin yanka zai yi yanka saboda gunki, saboda wani Allah, ba saboda Allah ba, shine azabu li ghairillah, yin yanka ba domin Allah ba, domin wani Allah. Zai yanka ba saboda Allah ba, saboda wani Allah a matsayin ibada. To wannan shi ma ya fitar da shi daga addini. Ko kuma ya ce idan Allah ya sa ya warke daga wata cuta, ko Allah ya sa wani ya samu wani abu mai girma da yake nema, ma'ana ya ce idan ya samu wani abun da yake nema ko wani abun da yake ya dame shi, idan wannan abun ya rabu da shi, to sai ya yi ibada, sai ya yi alkawarin yin ibada. Ibadan nan na abin da ya shafi wato kamar bayar da wani sacrifice ne, kamar dabbar da za a yanka, ko kamar bayar da kuɗi, ko kamar bayar da kamar goro ko wani abu zai bada ga wani Allah kamar yadda ake bada ga shedanu. To shi ma duk mai yin wannan ya fitar da shi daga addini, mai aikata wannan aiki ya fita daga addini. Kenan yana daga cikin yin shirka kamar yin sujjada ga gunki, ko yin sujjada ga wani Allah, ko kiran wani Allah domin ya kawo amfani ko domin ya yaye cuta, ko kuma yi ma wani Allah alwashi, ko yin yanka ga wani Allah, ko idan mutum ya shiga cikin wata damuwa da wani masifa ya kira wani Allah don ya fitar da shi. Wannan irin wannan shirkan ta da mutum daga addini. Duk mai yin wannan ya kafirta, ya ba addini. To amma akwai shirkar da take ana ce mata ashirkul asghar. Ita wannan ba a cewa mai yin ta ya fita daga addini. Shine kaman aikin da mutum zai yi shi ba dan Allah yake yi ba, yana yi ne don mutane su yabe shi, ko don mutane ko don ya samu karbuwa wurin mutane, ko don mutane su ba shi wani abun duniya. Wannan akan ce mai irin wannan aikin riya. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yaƙi a dinga irin wannan aikin, saboda me yi yayi asara a gobe kiyama, ba yi da komai da za a ba shi a wurin Allah, ma'ana ba yi da komai da zai yi tsimayi a wurin Allah, ba yi da wata sakamako mai aikata irin wannan aikin. To amma hukuncin shi anan ba a cewa ya fita daga musulunci. Haka nan wanda yake yin rantsuwa da wani Allah, kamar ya rantse da wani abun da ba Allah ba, shi ma wannan ba a cewa ya fita daga addini. Musulmi ne, yana nan a musulmi, amma ya zo da aikin da yake idan ya ci gaba da yin shi zai iya kai shi da ya fada cikin ashirkul akbar. Ma'ana ashirkul asgar, karamar shirka, tana kai mutum ga fadawa wato cikin shirka mai girma. Ita illata kenan. Me yi ba kafiri bane ba, amma kuma yin da yake yi in bai daina ba zai kai shi da fadawa cikin shirkan mai girma wacce ta sanadiyar ta zai ba addini. Kuma Allah ya ce baya gafarta ma masu yin irin wannan laifi na wannan shirka, amma yana gafarta ma abin da bai kai irin wannan laifi ba. Kowane laifi ne in dai bai kai na abin da ya shafi shirka ba, kamar yadda aka ji ne bayani, Allah yana gafartawa.
Sannan Allah ya sake bayani wanda da shi ya rufe ayan cewa wa man yushrik billah, duk wanda ya hada Allah da wani, faqad dalla dalalan ba'ida, wannan ya bace ko batan ma ta yi nisa, ma'ana yayi nisa, wannan batar shi ta ja shi da nisa, duk mai yin shirka. To saboda haka wajibi ne wannan da a sanar da mutane akan duk abin da ke iya kai su zuwa ga haka din, wajibi ne a kiyayi wannan abun. Akwai mabannata da suke kan irin wayannan abubuwan, wanda saboda shirka din da ganin girman waliyai ko da ganin girman shehunai, har sai su dinga nuna cewa ma ba sa buƙatan wane, su kira sunan manzon Allah su nuna ba su buƙata, su kira sunan Allah su nuna ba su buƙata, sai su kira shehin su ce su ne suke, shi ne suke buƙata, shi suke nufi akan kuma duk abin da suke. To wannan hatsari ne wanda yake mai girma. Lajnatul ulama suke cewa inna Allah ta'ala la yaghfiru an yushraka bi, Allah baya gafartawa idan an yi shirka gare shi, wa yaghfiru ma duna shirki min adh-dhunubi liman yasha'u min ibadi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba na zunubai ga bayin shi. Wa man yaj'al lillahi ta'ala al-wahid al-ahad sharikan min khalqihi, wanda ya sanya ma Allah abokin tarayya, Allah maɗaukakin sarki makaɗaici, sai ya zamanto cewa wani daga cikin mutane ya sanya ma Allah abokin tarayya, wato abokin tarayya wurin tauhidin ibada ko wajen ainihin wato abin da ya shafi rububiyar Allah, yake nuna cewa yanzu wannan abubuwa na abin da ya shafi kaman gudanarwa, wani Allah na da iko da ya yi, saboda haka ya kira wani Allah domin ya yi mai, domin Allah shine ya halicce mu, Allah shine dukkan mamallakar shi ne, sannan kuma Allah shine yake sarrafa mu, shi ke aikata abin da ya so a cikin duk duniyar nan baki ɗaya, game da abin da ya shafi duniyar baki ɗaya da bayan shi. To wanda ya ce yana ganin wani ma zai iya yin haka ya sa ma Allah tarayya, to kaga ya faɗa cikin wannan, ya faɗa cikin wannan abin da ake gudu kenan. Mun gane ai ko? To shine abin da ya shafi kenan a wato wanda ya yi haka, faqad ba'uda 'anil haqqi bu'dan kabir, yayi nisa, yayi nisa, nisa mai girma, yayi nesa ga barin haƙƙi, kuma nisan nan mai girma, nisan ya ja shi da girma. Na'am.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
To Allah maɗaukakin sarki yake cewa in yad'una min dunihi, su masu yin shirkan nan ba sa yin shirka, ba sa yin ibada da yin kira ga wani Allah in sun tashi ɗin, illa inafan, sai abin nan suke kira, ma'ana gumaka, wanda su wayannan gumakan la tanfa'u wa la tadurru, ba su iya amfanarwa gare su, suna ɓata lokacinsu da suke kiransu. Wala tadurru, kuma wayannan abin da suke kira ba su iya cutarwa, inda wata cuta ma za ta same su ba za su amfanar da su ta wajen yaye musu wannan cutan ba. Inda wani abu da suka rasa za su kira wannan gumakan, ba za su iya amsa musu ta wajen su kawo musu ba. To nan kalman an ce inas ana nufin gumaka, shi ake nufi da inasan. Amma kuma kalman a larabce, abin da ake nufi da kalman al'inas shine ana nufin mata. To amma a nan ba mata ake nufi ba, ana nufin gumaka. Wa in yad'una illa shaytanan marida, kuma masu yin irin wannan shirka wanda suka aje Allah a gefe, wanda yake al-ma'budu bil haqq, wanda ya cancanta da amai ibada ta gaskiya, sai suka aje shi, sai suke kiran me shedan wanda yake kangararre fanɗararre, shi suka komo suke kira suke bauta ma kuma bayan Allah, wanda yake mutabarridan ala Allah, yana da tsaurin kai ga Allah, wanda yake yayi nisa fil fasadi wurin banna, wal ifsadi da kuma kawo banna. Gashi shi yana da banna da kuma sawa ai banna, ya kai makura wurin yin banna da kuma sawa ai banna. Mun gane ai ko? Ya kai iyakar da take iyakar ta yi girma, to shi suke koma suke laɓewa zuwa gare shi. Ga abin da Allah ya ce game da shi.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce mana abin da ya yi ma shaiɗan, la'anahullah, Allah ya tsine mishi albarka, ma'ana ya nisanta shi daga rahama. Duk inda ka ji an ambaci maganan tsinuwa, ana nufin nisantawa daga rahama. To Allah ya nisanta shaiɗan daga rahama, ba zai taɓa samun rahama ba shi shaiɗan. Wa qala, kuma shaiɗan ya ce, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Ni ɗin nan kuwa da hakan nan ta same ni, lalle ne sai na nemi wato wani rabo na dole daga cikin bayinka da suka bi ni. Duk bayinka da suka ƙi bin hanyarka, na ruɗe su suka ruɗu, to ko zan kai su in baro. Abin da yake nufi kenan. Mun gane ai ko? Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Shedan a yayin da an riga an gama zartar da al'amari a gobe kiyama, zai ce Allah ya yi muku alkawari, alkawari na gaskiya, ni kuma ne muku alkawari, sai ya zamanto na saba a alkawarin da na yi, domin alkawarin ƙarya ne muku. Mun gane ai ko? Abin da shedan ya ce kenan. Kaga wannan ya daban tsoro a ciki. Yake cewa saboda haka ku zarge ni akan abin da yake, fala talumuni wa lumu anfusakum. Ku zarge ni, kan ku ya kamata ku zarga, domin Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya, ni kuma ne muku alƙawari, alƙawari na ƙarya, na saba, ban faɗi, ban yi dai, ban faɗi daidai ba, kuma bai tabbata daidai ba, sannan duk kuka yadda kuka bi ni. To fala talumuni falumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ni ban iya wa kaina komai, balantana ku. Yace kai ku jima dai, inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, abun da kuka yi na shirka da ni, ni ba ni ba wannan abun, na kafirce ma wannan. Kamar shaitan idh qala lil insani kfur, kamar misalin shaitan ne sanda yake ce mutum ya kafirta. Falamma kafara, a lokacin da mutum ya yadda ya rudu da abun da shaitan yake nuna mai, wannan ainihin wulakantacciya, don wannan duniya wulakantaccen wuri ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ba abu ne da ya kamata a yi ta rububi a kai a mance ba. To sai na zamanto misalin shaitan ne da yake ce mutum, kai ka rabu da Allah mana, ka komo a yi kafirci, in dai duniyan nan kake so ka samu, ka ce hanyar Allah za ka yi ta bi, to ba ka samu komai. In dai har kana son ka samu abin da ake so, to sai ka biyo mu, sai ka biyo, sai ka ɓace. To mutum na kafircewa sai ce inni bari'un minka, ba ni ba kai, dama ni buƙata na in tara ku ku shiga wuta. Ni'imar da na leƙa na ga an yi muku ita ce yake bakin cikin ku same ta, buƙata ta ku tabbata a cikin wuta. Wannan ne ya kamata musulmi ne su fahimci wannan. Kamar yadda yau gaba ɗaya an mance da hanyar Allah, an komo wata hanya ake so da a riƙe. To abin da shi ne yake cewa kenan, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, ni ko sai na nemi wani rabo na dole wato daga bayanka. Mana taradahu Allah, Allah ya kore shi min rahmati, daga rahmar shi. Wa qala shaytan, shaytan ya ce la attakhidanna min ibadika juz'an a maluman fi ihwa'ihim qawlan wa amalan, ni ko ina nan zan ta bin su kuma bin diddiki domin in ga na batar da su wurin abin da za su faɗi da kuma wurin abin da za su yi aiki da shi. Sai na samu kaso wanda yake sananne kuma kaso mai tsoka cikin waɗanda zan ɓatar da su, wanda za su zamanto madawwama cikin wutar jahannama, da wanda ainihin wuta za ta shafe su sakamakon abin da zan dinga ingiza su suna aikatawa na shirka da na manyan zunubai da kuma na bidiyoyi. Wannan alkawarin da shaidan ya yi kenan. To shi yasa wajibi ne a ji tsoron Allah, a tabbata akan abin da ya tabbata daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Shiɗan ya ce wala udillannahum. Wannan yana ƙarfafa maganar shi, magana ce wacce take ita ɗin da gaske ke cewa lalle ne sai na ɓatar da suna, raba su da hanyar Allah, ma'ana sai na ingiza su sun dinga yin shirka, sai na raba su da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na raba su da tafarkin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na raba su da tafarkin tabi'ai da tabi'u tabi'un, sai na raba su da hanya ta gaskiya, hanya ta muminai, wannan hanyar wacce ta taho ɗoɗar kamar yadda aka ji ta bayanin da, sai na raba su da ita. Wala umanniyannahum, kuma lalle ne sai na dinga musu, wato sai na dinga lasa musu zuma a baki, ma'ana sai na dinga sa su wato buri na ƙarerayi da zan dinga ingiza su a kai. Wala amurannahum, kuma sai na dinga yi musu umarni na abubuwa na bid'o'i wanda zan ƙawata musu shi su dinga ganin abu ne mai kyau. Bid'o'i babu inda zan ƙyale su, duk inda sunna take sai na laɓe a wurin, na zo da wani abun bid'a kuma in ƙawata shi. Duk inda wani abun da yake na kaɗaita Allah yake, sai na zo da wani abu da sunan kaman abu ne mai kyau wanda yake ya saba ma abun da Allah ya zo da shi da kuma abun da manzon Allah ya zo da shi, sai na dinga yin wannan in haifar da fitina a tsakaninsu, ya zamanto kawai kullum su ta zama cikin fitintunu. Fala yubattikunna adhanal an'am, kuma lalle ne sai na dinga sa su ainihin ta dinga inda za su dinga, wato me yake da suna, za su dinga kaman kunnuwa na ainihin wato dabbobin ni'ima, na inda za su dinga tsatsagawa da yanyankawa da sunan wani abin da yake zai yi musu amfani, ta ainihin wato camfi da zan kirkiro musu da wasu abubuwa na sharri wanda zan kunsa musu. Wala amurannahum, kuma zan ta yi musu umarni wanda yake na kafirci, na aikata ayyukan ɓanna da yaɗa ta, na kuma aikata ayyukan zunubai da ayyuka na rashin tausayi da ayyuka na ainihin ƙeta iri-iri, da duk wani alheri sai na toshe shi. Duk na dinga yin wannan kenan, ba zan ƙyale ba. Daga cikin abin da za su dinga yi, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun waye gari halittar da Allah ya yi suna canza ta, su mayar da ita wani abin da ni na ƙawata musu ko na nuna musu ko nake nuna musu cewa wannan abin da an yi shi da zai yi kyau. Wannan shine alƙawarin da shedan yayi. Allah yake ba mu labari dan mu kiyayi wato shedan. Allah ya ce mana wa man yattakhidhi shaytana waliyan, duk wanda ya riki shedan masoyi majibinci a gare shi, min dunillahi, koma bayan Allah, to shedan dama zuwa ga shirka zai kai shi, zuwa ga bid'o'i zai kai shi, zuwa ga banna da yaɗa ta zai kai shi, zuwa ga manya-manyan zunubai zai kai shi. To wannan me zai zamanto zai wayi gari? Faqad khasira khusranan mubina, hakika yayi asara wacce take asara bayananniya, ita ce asarar duniya da kuma asarar lahira. Wannan abin da yake faɗi kenan shi dan ai la'asrifanna man tabi'ani minhum anil haqq, duk wanda ya bi hanya ta daga cikin su sai na juyar da shi daga gaskiyar da yake zuwa ɓanna, daga alherin da yake kai zuwa sharri, daga daidai da yake a kai zuwa ɓata. Wala a'idannahum bil amanil kadhiba, kuma sai ne ta musu alƙawarra da gurace-gurace na ƙarya. Wala ad'uwannahum ila taqti'i adhanil an'am, kuma sai na kira su zuwa yanka wato kunnuwan dabbobin ni'ima, wa tashqiqiha, da tsaga su, lima uzayyinuhu lahum min al-batil, na abin da yake ƙarya ne, ɓanna ne wanda zan ƙawata musu. Wala ad'uwannahum ila taghyiri khalqillah, kuma sai na ce na kira su zuwa da sai sun canza halitta Allah fil fitra, ga abin da Allah ya ɗora mutane, wanda yake wannan ma abu ne da kowa haka aka ɗora shi a kai, kuma a haka ya tabbata ya zame kaman gado, kowa a haka ake bibiya ake yi, sai na kawar da su daga wannan hanya.
Shine irin yanzu kaga da aka zo na wajen maganar matsala aure, irin hanyoyin da aka shigo da ita, ta inda aka shigo da auren jinsi, namiji auri namiji, mace ta auri mace, da kuma inda aka yi introducing wato yaɗa ɓanna da shaye-shaye da maɗugo, da inda ake nuna cewa ma'anan cakuɗuwan maza da mata da kaɗaitarsu da abin da ke biyo bayan hakan, yawaitar luwaɗi da yawaitar zinace-zinace da yawaitar shan ƙwayoyi masu kawar da ainihin tunani da abubuwa na ɓanna da sunan addini, kuma ana ganin dukansu daidai ne. Wa hay'ati ma alaihi al, da yanayin yadda halittu suke a kai, sai na canza shi, na mai da shi zuwa ga wani abu yadda za su dinga munanta kansu da sunan ado. Wa man yastajib lishaitan, duk wanda ya amsa ma shaitan, wa yattakhidhu nasiran la, ya riki shaitan mataimaki a gare shi, min dunillahi alqawiyyul aziz, kuma bayan Allah mai cikar ƙarfi mabuwayi, faqad halaka halakan bayyinan. Duk wanda ya riki shaitan, yake cewa shaitan ne abin jibintar shi, kuma shaitan mai masoyi a gare shi, lalle ne wannan ya halaka halaka wacce take bayyananniya, wanda shi kenan kuma shi tashi ta kare. Allah ya kare mu. Na'am.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Ya'iduhum, shaitan yana musu alkawari na ƙarerayi, wa yumannihim, kuma yana sa musu buri, dijje gurace-guracen ƙarya. Wa ma ya'iduhum shaitan, amma abin da shaitan yake musu na alƙawarra cewa za su samu ko zai ba su ko za su ga ci gaba ko za su ji daɗi ko za su gani, ba kowai ba ne ba illa ghurura, sai ruɗi. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku saki ku ba hanyoyin shaitan, ma'ana inda shaitan ke yin tattaki da inda yake zambiya, kada ku bi irin wannan hanyoyin, ya ku waɗanda kuka yi imani. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi irin wannan zambiya da hanyoyi na shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to shi fa yana yin umni alfasha yake so ta yadu. Shi yasa a sakamakon haka ne yanzu alfasha ga nan ta yaɗu a duniya, ta yaɗu a duniyar musulunci. Alfasha ɓangaren zina da luwaɗi da maɗigo da ɓangaren yin abin da yake ma ya saɓa ma tunani irin na mutum a ɓangaren alfasha ɗin, ta inda ake yin zina da ainihin wato waɗanda suke a tsakanin da su ma Allah bai halitta sha'awa ba. Akwai ma wanda gaba ɗaya ma ba a halicci sha'awa ma a tsakanin na'ayin ba. Kamar yadda ɗazu nake jin labari wata yarinya da aka yi asararta, Allah ya gafarta ma wannan yarinya, kuma Allah ya sa ta zame sanadiya na tsira ga iyayenta. Wata yarinya ce 'yar shekara 3, ya faru a cikin garin Kano. Wani ɗan shekara 49 ya sa ta a ɗaki ya lalata da ita, ko yana yi da ita lokaci bayan lokaci. Sannan ya tunda daga shi sai ita ne, ya tsorata ta da abubuwan da ya mata. Da uwa da mahaifiyarta ta zo tana mata wanka, sai ta gane wannan matsalar da ke tare da ɗiyarta, cewa lalle ne an samu wani mara mutunci da ya zo ya auka yake lalata da ita. Sai aka takura yarinyar ta faɗi. Da ta fita, ganin mutumin da ta yi saboda barazanar da ya yi mata na zai kashe ta, wannan firgici ta yi ta samu heart attack. Wannan yarinya ta mutu saboda firgita da ta yi. To irin halin da muke ciki kenan. Wannan shine irin halin da muke ciki a yau. To duk wannan yana daga cikin hanyoyi irin na shaiɗan. Kwata-kwata Allah bai ma halicci sha'awa ba a tsakanin mutum da ire-iren irin wa'anda ba su balaga ba. To ina za a yi sha'awa? Ita ba wani abin da zai kira zuwa ga a ce ya bayyana ne ba har zai sa mutum sha'awa. Allah bai halicci sha'awa ba a tsakani, kamar yadda Allah bai halicci sha'awa ba a tsakanin mutum da 'ya'yan shi ko 'yan uwan shi ɓangare uku.
Uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya. Allah bai halicci sha'awa ba a tsakani, kamar yadda Allah bai halicci sha'awa ba a tsakanin mutum da 'ya'yan shi, da 'ya'yan 'yan uwan shi, a irin wannan bayanin da aka ji na yi, da iyayen shi, kamar ɓangaren 'yan uwan mahaifiyar shi, tun daga mahaifiyar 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 shi, da ƙannan mahaifiyar shi, da ƙannan kakar shi. Allah bai halicci sha'awa ba a tsakani. To amma irin yanayin yadda abubuwa su, yadda duniya ta fada cikin wannan wato ɓanna, duk dai wai da san kawai a ji daɗi. Ka rasa wani abun ma yadda ka san hankalin ya taɓo na irin abubuwan da ake na alfasha a yau. Yayi nisa. To duk wanda ko dama ya riƙe irin wannan hanya ta zai mai hanya, lalle ne yayi asara, asarar take bayyananniya. To babu abin da shaidan yake yi sai ruɗi ga wayanda suke yarda da shi. Ayyadi shaytanu atba'ahu bil wu'ud al kadhiba, shaitan yana yin alƙura ga mabiyan shi ga alƙawura na ƙarya, wa yughrihim, yana kuma batar da su ko yana ruɗan su, bil amanil batila, da burace burace wato na ƙarya, al khadi'a, wacce suke cike da yaudara. Wa ma ya'iduhum, babu kuma abin da yake musu na alƙawari, illa khadi'atan, sai yaudara, la sihhata laha wala dalila alaiha, ba su da inganci, babu kuma su da wata madogara da za a dogara a ce wannan abun haka yake za a same shi. Allah ya kare mu. Na'am.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
To wa'annan da suka yadda suka bi shedan, suke tare da shi akan abin da yake dora su a kai na ɓanna, ga abin da Allah ya yi musu: matattaransu, ma'awahum, matattaransu jahannam, ita ce jahannama, wannan wuri na azaba da Allah ya tanaji ga kafirai. Wala yajiduna anha mahisa, ba kuma wata malaba inda za su laɓe ya hana musu shiga wannan wurin da aka yi musu na tanajin azaba ba, ana ba wurin gudu. Ay ulaika ma'aluhum jahannam, wa'annan makoman su wutar jahannama. Wala yajiduna anha ma'adilan wala malja'a, ba su da wata malaba ko wani wurin kaucewa ta inda za su kauce su ba wannan wuri. Allah ya kare mu. Na'am.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا.
Wallazina amanu wa amilu salihat, wa'annan da suka yi imani da Allah maɗaukacin sarki, imani na gaskiya, ma'ana sun yi imani da cewa Allah maɗaukacin sarki shine abin bauta na gaskiya, kuma shine wanda za a nufe shi da yin ibada, kuma shine wanda ba mai ba da sakamako sai shi, kuma shine wanda yake duk wanda ya jingina gare shi ya samu ƙarfi. Wa amilu salihat, kuma suka aikata ayyuka na gari, ayyukan da Allah ya ce a yi ko manzon shi ce a yi, kuma suka yi kamar yadda manzon Allah ya karantar, kamar yadda yake yi. Sannan suka yi domin neman lada da neman tabbaci da neman sakamako a wurin Allah, sakamakon da sun yarda sun gamsu cewa haka yake. To abin da Allah yake biyo da shi baya cewa sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su gidaje na ni'ima, gidajen da suke cike da ni'ima, wanda duk abin da ake nema akwai a cikin wayannan gidaje. Tajri min tahtiha al-anhar, wanda wayannan gidajen babu bushewa cikin su, kullun cikin tsatse suke, kullun cikin ni'ima suke, wanda ƙoramu daban-daban iri-iri, ƙorama ta ruwa da ƙorama ta madara da ƙorama ta zuma da ƙorama ta giya, ba giya mai bugarwa mai wari ba, mai ɓatar da hankali irin ta duniya, a'a, giya wacce ba wanda ya taɓa ganinta, babu wanda ya taɓa ɗanɗana ta, babu wanda ya san yaya ƙamshinta yake, domin ita mai ƙamshi ce, kuma mai daɗi ce, kuma mai daɗin sha ce.
Ba a buguwa idan an shata. To Allah ya yi tanajin irin wayannan ƙoramu na daban wanda yake babu gaurayen datti, tatattu ne, lafiya lau suke, babu wani abin da za ka gani ya sa ka kyama ko ya sa ka nemo abin tankaɗewa ko abin tacewa. Allah ya tanaje su, lafiya lau suke da suke gudana a cikin irin wayannan gidajen da Allah ya gina wa masu imani, masu kuma yin aiki da abin da wannan imanin nasu yake nuna musu. Sannan khalidina fiya abada, za su dawwama a cikin wannan ni'iman. Hausawa na cewa wai laifin daɗi ƙarewa. To wannan daɗin shi ba zai ƙare ba. Sannan kuma sharrin daɗi shine idan tsufa ta taho, ga daɗi malam, ga kuma tsufa, to ai ba su tafiya tare. Domin in tsufa ta tabbata, ba abin da yake mai daɗi. In zama ne ba daɗi, abincin ba daɗi, ba ka da daman ka yi abin da kai da kanka. Da zaran ka tsufa, abubuwa da yawa shikenan sun fi ƙarfinka. Abinci ya fi ƙarfinka, bacci ma sai dai wanda ka samu. Komai dai da ka gani ya riga ya ja baya, shikenan komai naka zai rage. Kaifin ƙwaƙwalwa zai ragu, ganinka zai ragu, jinka zai ragu, ƙarfin haƙorinka zai ragu, ɗanɗanonka zai ragu. Kai dai shikenan kawai ga kanan kawai har riga an zo kenan. To ina daɗi kuwa nan? Shi yasa da zaran mutum ya tsufa baya ta kowa sai ta kanshi. Wannan inda nake tuna wannan wani hadisi wanda yake mai kima da daraja, wato Abdullahi bin Mas'ud tare da almajirin shi da ake ce ma Alqama sun taho wucewa. Shikenan sai suka ga khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam a wancan lokaci, ma'ana Uthman bin Affan ne. To yana daga cikin haƙƙin shugaba abin da talakan shi ya rasa, shi wannan shugaban ya samu ya bashi. Sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya ga cewa kai, anya kuwa ba wata matsala da ke tare da shi? Ya ga irin rigar da ke jikin shi, wannan alama ce na cewa a gidan shi bai da mai mai hidima, domin matar shi ta rasu a lokacin. Ya gan shi kaca-kaca. To lokacin duk sun riga sun zama dattawa. Shine sai ke cewa, ya kai Abu Abdurrahman, ina neman izininka ka yadda mu baka auren budurwa don ta tuna ma abin da ya wuce a baya na ƙuruciyarka. Sai ce, to in haka ka ce, manzon Allah ce mana yayi, ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari matasa, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda daga cikin ku ya zamanto cewa lafiya lau yake kuma yana da hali na ɗaukan nauyi na ɗawainiyan aure, yayi aure, fa innahu aghaddu lil basar. To in haka ce ya manzo Allah, matasa, ya ce ni yanzu ni ba matashi ba ne ba. Kaga ya nuna ya kai wannan shekarun, shi ba ta wannan yake yi ba. Ta yaya zai yi kawai maganan, yaya zai yi ta karatun Alkur'ani, ya zai yi ta ibada kawai ya karasa? Al'amari ya riga ya ƙare ma malam. Da zaran shekaru sun riga sun kora, to ka daina wani, a daina wani shiri tare da kai, al'amari ya riga ya ƙare, sai lahira, sai tafiya lahira. To shi yasa lokacin shi ita ce ta dame shi. Kuma ikon Allah, a wannan lokacin ba a daɗe ba Allah ya karɓi kayan shi. Dan khalifancin Usman bin Affan bai ƙare ba shi ya rasu, ma'ana shi bai san me ya faru ba, domin bayan shi aka kashe Usman bin Affan, bai san abin da ya biyo baya ba. To kaga wannan da abin da yake nuna mana kenan. To wannan duk matsala kenan na daɗi. Yanzu za ga cewa misali daga cikin sharrin duniya ko jarabawan da Allah zai mutum, wani sai bayan ya tsufa sannan zai samu duniya. Sai ya yi tunani ya ce, to dama na daɗe ta wani kenan zai ce, to dama na daɗe ina son ko in auri mace iri kaza, sun fi ƙarfin mu saboda talauci, to yanzu ko zan aure irin ta. To ina amfanin ka aure irin ta a yanzu? Ka auren mu wasu, kana aura ba daɗewa ka mutu, shikenan ka kiwata ma wani, ka bata da dukiya mai yawa, wani ya zo ya ɗauka ya samu dukiya. To ina amfanin wannan? Kaga ba gara ma kuɗin ba malam ka tara a kawo masallaci, a ba marayu, A ba talakawa da abin nan kawai ɗan lokaci kaɗan ka tara, ta mallaki gidaje masu yawa, ta mallaki abubuwa, kai ba abin da ka tanadan ma kanka na lahira, kawai kwaɗayi ne kawai ka je ka ɗauko wai tsaleliyar mace bayan tsoho. Ina tsoho, ina tsaleliyar mace? Ba za su tafi ba, za su haɗu ba. Gara kawai ka rungumi lahira ka wannan. To wannan yana daga cikin duk matsalolin da ake ciki na duniya ɗin. Yanzu ɗan shekara 70 malam ya ce zai aure yan shekara 20, ai ya san ba a yi daidai ba. Ya san cewa kafin a ƙara shekara 30 shi ba shi duniya. Ta ina ma za a kai 30? Mutum ya kai shekara 70 ya tunanin akwai sauran 30 a gaba. Ai sai wanda Allah ya zaɓa, wanda za a ce ya kai 70 yana tunanin akwai wasu 30 a gaba. To yanzu daga cikin kasassaɓa da ake yi, har za a ga ɗan shekara 80 ya yi kasassaɓa ya auro ya 20, wato yana ganin kama akwai sauran tafiya. To ya kamata ka gane kawai cewa duniya ta ƙare ma kawai, sai shirin lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu. To wannan ni'imomi da Allah ya tanada za su dawwama ciki. Wannan wa'adallah, za su dawwama ciki har abada, ba ƙarewa, ba tsufa a lahira, babu tsufa. Wannan wato abubuwan ne dama suke tsorata mu, abubuwa biyu a duniya, mutuwa da tsufa. Duk sanda mutum ke tunanin wata gigiwa, to idan ya ga wayannan abubuwan guda biyu, shi yasa ko mace ko namiji, musamman ma mace da ba ta da ƙarko, ba ta da ƙarko na lafiya lau a ganta, idan ka ga mace na gigiwa ko tana wani abu, to wannan abubuwan ake ji mata tsoro, abubuwan nan guda biyu, da tsufa wato da mutuwa. Da zaran ma an samu tsufa, sai ga wanda suka saba suke kula ta ɗin nan, da zaran sun zo sai ga suna kaura kai, ba a buƙatar ta. Irin wannan mu mun gani a nan, mun gani a nan garin ya faru da yawa, na irin matan da da suna nan suna kyalli, su ba su aure ba, suka zamanto masu zaman kansu. Lokaci ya yi, wato abubuwa ya ƙare musu, shikenan sai aka yi watsi da su. A ƙarshe sai ga wasu sai su koma suna bara. A ƙarshe sai ga wasu su koma, sai ga lokacin ake neman abu dangi. Duk irin wayannan abubuwan sun faru. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. To shi yasa muna jin tausayin yanzu yara da muke gani na irin wannan zamani da za gani, musamman irin 'yan mata ɗin nan da suke cikin fim suna ta raye-raye, suna ta ainihin tara kuɗi, ana ainihin wato hanyoyi duk da suke bi na su samu kuɗi, suna samun kuɗin, suna sayan wayoyi masu tsada, ana sayan motoci masu tsada, ana kama gidajen haya masu tsada, ana abubuwa. Ka ji an je Dubai ne, an tafi Ingila ne, an je hutu, an yi abun nan, gaya nan sun ƙi yin aure, abubuwa ana nan a haka. To abun da duk muke ji musu tsufa, tsufa na nan zuwa, kuma mutuwa tana nan zuwa. To wannan shine duk abin da ya kamata da duba. To irin wayannan alƙawura da Allah ya yi akan sakamakon aiki na alheri, alƙawari ne, wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah alƙawari ne na gaskiya. Wa man asdaqu min Allah qila, kuma waye wanda yake abun kwatantawa ga Allah, wato wurin gaskiyan zance da wurin gaskiyan abin da Allah ya faɗi na alƙawari. To alhamdulillah, wannan ce aya ta 122, kuma akan ta muka tsaya. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da kuma muka kuskure muna roƙo Allah ya ƙara mana ilimi mai amfani duniya da lahira, kuma muna roƙon Allah ya ba mu tsawon cin kwana wanda yake mai amfani. Saboda haka idan Allah ya kai mako mai zuwa, za mu tashi aya ta 123 insha Allah.